Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 27 na marubuciya Biliyas Fari, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Kallon kallo suka shiga yi da Sumaya, tana ta'ajibin meye dalilin shi ne mata hakan. Sosai ta jiranta ya ɓaci don ita ganin ta wulaƙanta ta yi. Wayar ta ji ta fara ringing, da sauri ta duba don dama riƙe take a hannunta. Ganin secret lover ɗinta ne yake kira, saboda shi har ya hango ta tsaye, ya sa ta saurin daga fuska ta ba alamun walwala tare da ita ta yi sallama. Muryarta na rawa don a wannan ne karo na farko da suka fara yin waya. Kasancewar na jima ina sauraron zuwanki, hakan ba zai sa in ji babu daɗi a raina ba, amma yanayin da na hango fuskarki a ciki shine abin da zai fi komai bata mini rai. Fushi baya yi miki kyau, matuƙar zaki karaso wajena a cikin shi ba zan iya bayyana miki kaina a wajenki ba. Ɗago kanta ce da sauri tana yin dube-dube cikin garden ɗin ko za ta gan shi. Ta ji ya ce, "Karki wahalar min da kanki wajen tunani inda za ki gani. Murmushinki kaɗai zai iya yi miki jagora wajen bayyana ta a gare ki." Sake ɗaura fuska ce saboda ganin yana neman maida ta abun kamar wani wasan kwaikwayo ko kuma littattafan soyayya. Hannun Sumayya ta riƙe suka shiga ciki, tana ci gaba da kalle-kalle inda za ta hango shi. Haba ruhina, ni da nace ki yi murmushi sai kuma ki sake yin fushi. Ki taimaka mini ki saki wannan fuskar taki, kin ji? Ba na son wannan fushin naki, ya faɗa tare da gyara tsayuwarsa. Kasancewar yana ganin ta shigo, ya saurin juya bayansa, sannan ya ci gaba da magana. Yasa lokacin da ta zo za ta wuce ta gefen shi ta ji kalaman da yake furtawa sak da waɗanda aka furta mata cikin wayar. Har ta wuce shi sai kuma ta dawo ta tsaye bayansa tare da jaye wayar a kunnenta, tana ci gaba da sauraron sa a fili. So take yi ta tunano muryarsa amma ta kasa. Kallon Sumayya ta ita ma ta kalle ta. Kada hannayenta ta suka yi dariya, hakan ya sa shi saurin juyowa yana kallon su. Gaban Zainab ne saurin faɗuwa ganin Malam Alamin ne. Daga wayarsa ta sake yi ta ce hello don ta tabbatar da gaske ne shi din ne suke yin waya ko kuwa gizo ne idanuwan take mata. Gani ta yi ya mai da wayar a kunnensa, shi ma ya ce hello. Ai da sauri ta ja da baya haɗe da juya, zuciyarta na dukan uku uku. Sumayya ce ta saurin riko tare da cewa, "Ina kuma zaki je, sister?" Tsaye ta gaba tare da ta sake yin wani kwakwaran motsi ba saboda yadda take jin zuciyarta na buga da sauri da sauri. Tare da fatan Allah ya sa mafarki ne take ba Malam Alamin ne take gani a gabanta ba a matsayin secret lover ɗinta. Murmushi Sumayya ce ganin ta kasa juyowa kafin ta mai da kallon ta ga Alamin da idanuwansa ke kansu. Ranka ya daɗe, ina yini? Barka da yamma, saboda ita bata ma wani san shi sosai ba kasancewar ba course ɗinsu ɗaya da Zainab ɗin ba. Kuma shi ɗin ma sabon malami ne, bai jima da zuwa makarantar ba. Sai dai wasu lokutan tana ganin shi cikin makarantar. Murmushi shi ma ya mata kafin ya ce, "Yau wasu mai babbar kawar Zainab a kan faɗin makarantar nan." Zaro idanuwa ta haɗe da cewa, "Wow, irin wannan surprise zaka ka ce har ni ma ka sani ba ƙawata kaɗai ba. Kasantuwar ƙauna da soyayyar da nake yi mata yasa na san komai a kanta. Zamowarki mai sauƙin kai da sanyin hali da kuma nagarta, uwa uba son karatu, yasa ta zaɓe ki a matsayin abokiyar rayuwarta a wannan makaranta. Wanda dama sai hali ya zo ɗaya ake kawance sosai." Sumayya ta ji Alamin ya burge ta saboda iya tsara kalaman shi, dole ma sistanta ta nemi zaucewa a kan shi tun kafin ta gan shi. To madalla, ni da ƙawata muna godiya da wannan yabo naka. Bari mu ba ku waje tunda ka riga ka san komai a kaina, don haka babu buƙatar haka daga gare ni. Ƙawata, bari ina jiran ki a can, ga ki ga secret lover ɗinki. Ta faɗa tare da ɗan matsa hannunta da ke riƙe da nata, sannan ta bar wajen. To Malama Sumayya, ina godiya da wannan karamci. Shiru ne ya biyo bayan wasu 'yan mintuna kafin ya ce, "Zainab, ki juyo mana mu yi magana. Na san za ki yi mamakin cewa wai malamin ki yau shine a gaban ki a matsayin wanda ke son ki. To ba abun mamaki ba ne, domin shi so babu ruwan shi da wannan. Tun ranar da idanuwa na suka sauka a kanki, na ji ina matuƙar son ki da ƙaunar ki. Hakan yasa na fara bibiyar rayuwarki da kuma yanda zan yi in ga na same ki. Kwatsam sai gashi ranar na yi tozali da ke a cikin ajina kuma a matsayin ɗalibata. Wannan dalili ne yasa ne ƙoƙarin karɓar wayarki a lokacin dan kada ki kubce mini. Sannan na saka lambata a cikin wayarki na kira saboda in samu lambarki ba tare da na sha wahala ba. Kuma na goge tawa lambar a wayarki don in samu damar isar da saƙon soyayya ta a gare ki. Ki yi min afuwa idan na takura miki da yawa.
Na yi hakan ne don in samu damar fuskantar ki bayan na samu ƙwarin gwiwa akan irin tarbar da zan samu daga wajen ki, kuma na jurewa rashin amsar da kike bani a duk lokacin da na turo miki da saƙon da zuciyata ke son isarwa ga taki zuciyar. Don bana so ki ce da ni a'a. Duk wata kalma da zai ɗauka ya ajiye, Zainab na jinjina ta tare da mamakin yadda take fitowa daga bakin shi. Da a ce ba a karan kanta hakan ta faru ba, ba za ta taɓa yarda da cewa wai Malam Al'amin zai iya furta hakan ga kowace irin mace ba, saboda tsauri da yanayin yadda yake ɗaure fuska a cikin makaranta. Jita ya sake cewa, Zainab, dan Allah ki jiyo gare ni, kada ki sa zuciyata ta karaya har ta yi tsammanin ko ban isar da sakonta ba ne yanda ya kamata, shi yasa kika juya mini baya. A hankali ta juyo, kanta na sunkuya a ƙasa. Ajiya zuciya ya haɗe da cewa, yau 'yan mata na ko kefa, na ji daɗin hakan sosai gaskiya da baki bani kunya ba, Allah ya miki albarka. Amin, ta furta a hankali tana murmushi tare da ɗauko kanta tana kallon shi. Karab idanuwanta suka sake sargewa da nashi yana murmushi. Da sauri kafin ta yi yunƙurin ɗauke idanuwanta a cikin nashi ya ce, ina son ki Zainab, ina son ki sosai. Wani irin yar ta ji a jikinta wanda ya sa ta saurin mai da kanta ƙasa, wani irin kwarjini da kunyarsa ta ji ta taso mata, tana jin ina ma a ce bata taɓa saninsa ba. Sai yau da za ta fi sakewa ita ma wajen nuna mashi ɗimbin ƙaunarsa da ya dasa mata a cikin zuciya. Tana wannan tunanin ne ta ji ya sake cewa, Zainab, ni fa son aure nake yi miki, kuma har a zuciyata ba ni da burin da ya wuce a ce kin zama mallaki na kuma uwar 'ya'yana. Ki amince da ni, na yi alkawarin ko da ban baki farin ciki har iya ƙarshen rayuwarki ba, to zan baki shi har iya ƙarshen tawa rayuwar. Na yarda da ke dan ke kaɗai ce na taɓa akwai wa sirrin zuciyata, kuma na tabbata rayuwata yanzu sai da ke a tare da ni. Idan na zama mai sa'ar da Allah ya bani ke, to na gama cika burin zuciyata. Zainab, ki taimaka ke ma ki amshi soyayyata, kuma ki yi mini tukuicin su a fili da kuma zuciya. In kuma tabbatar miki da cewa zan baki dukkan gangan jikina da kuma ruhina. Zan rayu da ke kuma zan mutu da ke in Allah ya yarda. Tuni kalaman Al'amin suka gama tafiyar da zuciyar Zainab, kuma ya bata ƙwarin gwiwa cewa shi ɗin zai iya riƙe ragamar rayuwarta, kuma ta sami yakini akan cewa za ta mallaka mishi dukkanin filayen da ke cikin zuciyarta shi kaɗai ba tare da ta rage wani space da ya saura ba. Ɗago kanta ta daidai lokacin da suka ji limamin masallacin da ke cikin makarantar ya fara kiran sallar magarba, wanda ya daidai da kiraye-kirayen sallar masallatan cikin garin da ke tashi. Zainab, tun da zikin barni sai faman zuba nake yi, baki ce komai ba. Gashi har an kira sallar magarba, dan Allah ki ce wani abu ko na samu nutsuwa a zuciyata. Ya faɗa yana gyara tsayuwarsa a cikin muryar da bata san lokacin da ta lankwasa ba, ta ce, ka yi haƙuri, alhalin yanzu ban san me zan ce ba, amma ka bani nan da kwana 3 zaka samu amsa abin da kake son ji. Tana gama faɗa ta nufi wajen da Sumayya ke zaune tana jiranta. Zainab, ya faɗa tare da bin bayanta da kallo. Ganin ta tsaya sai dai bata jiyo ba, yace, kin tabbata nan da kwana 3 zaki bani amsa? Ta amsa masa da cewa insha Allah. Kuma kin tabbata zan samu kyakkyawa? Kada mu shi kai ta alamar i. Sannan ta wuce. A Mrs. Secret Lover, sai yanzu kuka gama shan soyayyar taku? Sumayya ta faɗa tare da miƙewa tana dariya. Kai sister, Allah bana son ki da sa ido. Ban san ki da shi ba sai yanzu, mu je dan Allah. Kar mu yi lattin sallah. To wannan irin bata lokaci ba dan na zo da waya ba, ai sai kusa na tsargu da yawa. Allah sista, gayan ya haɗu, kun yi bala'in yin macin da shi. Hasken fata kaɗai ya fiki sai ka cewa da ƙanwa. Oh Zainab. Ni oh ni Zainabu, Sumayya irin wannan sa ido haka, ta faɗa tana dafa hannuwanta da yin dariya daidai lokacin Alamin ya ƙaraso wajen haɗe da yin sallama. Malama Sumayya, to ni zan wuce, ina godiya sosai bisa lokacin ki da kika bayar wajen rako ƙawarki, kuma ina fatan dadewar mu bata bata miki rai ba. Ki taya da Allah ya mallaka wa Alamin zuciyar Zainab, dan na ga alamar abin sai na yi da gaske. Dan sarautar wannan kawar taki tana da matuƙar ƙarfi da kuma izza a cikinta. Ya faɗa cikin murmushi yana kallon Zainab da sun kuyar da kai ƙasa. Dariya Sumayya ta haɗe da cewa, la wallahi babu komai yaya Alamin. Ai ba da an kira sallah ba zan iya ci gaba da zaman jiran ku har lokacin da zaka samu nasarar Yaƙarta tare da saukar da wannan izzar da ke kanta. In dai ƙawata ce, ka kwantar da hankalinka. Duk ƙarfin sarautar ta da sannu za ta zama a ƙarƙashin taka sarautar. Dariya Alamin ya yi sosai don ba kaɗan kalaman Sumayya suka sa shi farin ciki da kuma ba shi ƙwarin gwiwa akan zai samu zuciyar Zainab ɗin shi ba. To Malama Sumayya, ina godiya, Allah ya mana taimako. Ruhi na, sai an jima ko, ya faɗa tare da ɗan dukawa ya leko fuskar ta, sannan ya wuce masallacin da ke cikin makarantar. Jin an tada iƙama za a tayar da sallah. Haka su ma da sauri suka nufi hostel. Sumayya na sake zuzuta mata haɗuwa da kuma nagarta Al'amin. Bayan sun yi sallah sun gama, Zainab ta ɗora musu abinci. Tuwon semo ne da miyar ɗanyen kuɓewa. Zainab take kallo da sai murmushi take yi ita kaɗai. Ba tare da ta ce komai ba, ta te ho ƙawata, wannan soyayya ai yanzu kika fara gani, sai nan gaba ma. Bari kawai yar uwa, wallahi yayi ya haɗu. Na kasa bashi amsa ta yin soyayya da ya min har sai nan da kwana 3, amma wallahi ji nake anya kuwa zan iya jure har nan da kwana 3 ban bashi amsa ba. Zaro idon Sumayya ta haɗe da cewa na shiga uku ne Sumayya. Na gode Allah da bakinki ya yakar mini zuciyarki kika faɗa mishi yaka ba tare da kin zubar mana da kilas ɗin mu ba. Tab, ai wallahi yau ɗin nan sai na kira Pinky na shafa mata wannan labarin. Kai sister, dama haka kike? Na wuce na yar uwa, Zainab ta faɗa haɗe da miƙewa za ta tuka tuwon, ganin ruwan sai ta fasa yake yi. Tana dariya. A ɓangaren Imran kuwa har aka kira sallan magariba yana zaune yana kallo. Duk da hankalin shi ba akan kallon yake ba, yana can yana chatting da Sasi. Zancen banza kala-kala suke yi. Sadiya kuwa ko da ta tashi jikinta ta ɗan ji saukin shi, kuma ta samu saukin da take ji da zafin da zugi da raɗaɗi da take ji. Wani kogi ta ji cikinta yana yi wanda ta tabbatar da yunwa take ji. A hankali ta sako da kafafuwanta daga saman gadon haɗe da miƙewa tana takawa da ƙyar. Sannan ta ƙarasa fita. Kallo ɗaya ta wa Imran lokacin da ta shigo falon, ta ɗauke kai haɗe da nufar kicin. Shi kuwa naka gogon dariya yake yi, bai ma san ta fito ba sai da ya ji motsi a kicin. Firgigit ya saurin ɓoye wayarsa yana faman zazzara idanuwa sai ka ce munafiki. Sannan ya miƙe ya nufi kicin ɗin. Pretty, kin tashi? Ya faɗa daidai lokacin da suka ci karo da ita tana ƙoƙarin fitowa, hannunta riƙe da plate ɗin abinci. Ko kallon shi bata yi ba balle ya sa ran za ta kula shi, ta ci gaba da tafiyar ta tana ciccije baki. Ganin haka yasa ya saurin matsawa wajen ta da niyyar riƙe ta, ta saurin dakatar da shi. Kar ka sake hannunka ya taba jikina, ka je ka ci gaba da abin da ya fi maka. Ai ka ga ban mutu ba ko? Haba Pretty, me ya zafi haka kuma? Wata uwa harara ta ƙara zabga mishi kafin ta ƙarasa gaban dining din. Kujera ta jawo ta zauna, ta buɗe abincin ta zuba mai isar ta ta ci. Sannan ta miƙe ta nufi ɗaki. Har lokacin yana biye da ita yana ba ta haƙuri. Maganin ta ya ɗauko zai bata, ta wabce abinta tana kallon yanda aka rubuta yanda za ta sha. Ganin bata gane ba yasa ta ɗauki wayarta ta kira Momi ta tambaye ta yanda za ta sha. Ba tare da ta damu da yi mata godiya ba, duk da kosannin da take ta jero mata da addu'a Allah ya bata lafiya. Har ta gama tambayar ta, ta kashe wayarta, ta miƙe ta nufi firij domin ɗauko ruwan da za ta sha. Da sauri Imran ya je ɗauko mata, amma ko ta kanshi bata bi ba, ta je ta ɗauko ruwan ta sha maganin. Hanyar fita ɗakin ta bi, ya saurin riko hannunta tare da jawo ta ta faɗo jikin shi. Wani irin kuka mai cin rai ta fashe mishi da shi tana ƙoƙarin zamewa daga jikin nashi. Sake riƙe ta sosai inda ba za ta iya kwacewa daga jikin shi ba. Ya ce, Pretty, dan Allah ki saurare ni. Cikin shekar kuka ta ce, ka cika dan Allah, bana son jin komai daga gare ka, kawai ka bar ni, ina son in huta. Idanuwa ya kafa mata yana kallon yadda hawaye ke zubowa daga cikin idanuwanta, kai ka ce wani abin yi mata. Nan take shi ma ransa ya ɓaci, dan dama shi ma ba gwanin rarrashi ba ne. A hankali ya buɗe hannuwansa daga riƙe tan da ya mata. Ta yi saurin ficewa daga cikin ɗakin zuwa ɗaya ɗakin tana ci gaba da kukanta. Shi kuma ya bi ta da idanuwa yana jin wani abu ya nema masa tsaye a wuya. Gani yake yi ga baki ɗaya Sadiya ta bala'in wulaƙanta shi ga baki ɗaya. Dan mata samu yana rarrashin ta shine za ta wani yarfa shi haka. Kwafa ya haɗa da barin ɗakin, ransa a ɓaci ya bar gidan. Ita kuwa Sadiya can ɗaya ɗakin ta je ta kwanta kan gado tana kukan bakin ciki da takaicin irin halayen da ya fara nuna mata daga shigowar ta gidan shi. Sai ji ta ya ko murfin ƙofar da ƙarfi alamun zai fita. Da sauri ta Da sauri ta sako daga kan gadon za ta fita don takatar da shi, amma da yake cikin fushi yake, ko da ta ƙaraso har ya bar gidan. Bayan shi ta bi, dan har ga Allah bata so ya fita ya bar ta ba, amma ko da ta isa harabar gidan har ya daɗe da ficewar shi. Wurin ta faɗi zaune tare da sake fashewa da wani kukan kamar ranta zai fita. Sai da ta mai isar ta sannan ta miƙe ta koma ciki. Tabbas haka rayuwa take, duk wanda bai ji bari ba to zai ji hoho. Wannan wasa farin girki ne, in dai Imran ne Sadiya bata ga komai ba daga cikin halin shi. To Allah ya kyauta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa ayi saurare lafiya.